Kwanaki 2 da suka gabata ne dai faifan bidiyon wannan yarinya da bata wuce shekaru 5 a duniya ba ya watsu a cikin garin Kano da kewaye, mai suna Sharifa, 'yar unguwar Gadon Ƙaya a nan Kano, inda aka ganta a cikin babur ɗin a daidaita sahu soke da wuƙa a ciki. Sai dai bayan da bincike ya faɗaɗa ne aka gano cewa wata mata ce mai suna Fatima Salisu ta yaudare ta, inda ta ɗauko ta ta kuma yunƙurin yi mata yankan rago bisa zargin cewa wai baban yarinyar yana zuga mijinta domin ya yi mata kishiya. Ga dai tattaunawar wannan mata Fatima Salisu a lokacin da rundunar 'yan sanda ta Kano ta cika hannu da ita.
Menene sunanki?
Fatima.
Fatima wa?
Salisu.
Shekarunki nawa?
22, 35.
35. A ina kike da zama?
A Gadon Ƙaya.
Gadon Ƙaya?
Eh.
Shekarar ki nawa da yin aure?
Shekara 20.
20 ko? To yanzu tambayar da zan yi miki. A gashi an kamo ki, 'yan sanda sun kamo ki da babban zargi. Ba mu labari gaskiya tun daga farko me ya faru? Don yarinyar ta riga ta gaya mana duk komai da komai, amma ke da bakin ki ki gaya mana tun daga gida me ya faru a ranar.
Yawwa, to ni tun daga gida, ni dai kamar yadda dai nake tunanin suna zuga mijina. To shi ne na ji kamar yana zuga shi Usman ɗin. Shi kuma baya nan ya tafi gida. Ni kuma sai na ji kawai sai na ji raina ya ɓaci sai na yi haka. Na kamo ta.
Daga ina kika kamo ta?
Daga Gadon Ƙaya sai Daga Gadon Ƙaya sai muka taho na ce Sharifa zo ki raka ni, sai ta ce to.
Ba mu labarin duk yadda kika kamo ta. Me kika ce mata kika
Sai muka taho sai na kamo hannunta kawai sai na zo ne. Da na zo ni kawai sai na same ta sai na saka mata wuƙar.
Da kika ɗauko ta daga gidansu a unguwar ki kai mata me, a me kika ɗauke ta duk komai da komai?
A daidaita muka hau ta Tal'udu ta Hasiya Bayero sai muka taho Mariri muka shigo dai cikin ban ma dai gane ba amma Mariri ne amma ba ma Mariri ne gun bai an ɗan wuce ina ga Maririn. Sai kuma sai na saka mata sai na muka je sai na zauna dai haka muka huta sai kuma na saka mata wuƙar.
A ina kika samu wuƙar?
Saya na yi.
A ina kika siya?
A Mariri.
To a ina da ina kika caka mata wuƙar?
Na ji mata haka a maƙogwaro sai kuma na fasa sai na sa mata a cikinta.
Za ki yi me kenan? Da kika sa a maƙogwaron za ki yi me?
Eh to kamar zan yanka ta sai na fasa sai na ce sai na ga bari na sa a ciki.
To da kika sa a ciki ya wuƙar ta yi?
Wallahi da na sa ko a ciki ko sai dai da ki an ta rigi ta fito a lokacin da na sa ban ga fitowar ta ba amma ban sani ba ko a gigice nake ba lalle ne na ga sosai ba amma bata fito ba wallahi. Ta zo nan haka amma bata fito ba amma a hoton a wayar sai na ga ta fito. To ban sani ba ko garin ɗauke ɗauke ta aka tura ta amma dai kar a kama nan tunda an rige an sa ai ba za a yi musu ba.
Wa ya caka mata A ina da ina?
Ni ce. A haka ne sai ta tare da hannunta ni dai ina neman inda zan sa mata a maƙogwaron ban samu ina neman inda zan sa mata sai ta da maƙogwaron amma ni cikin dai na niyyar da ma sa sai ta goce ta yi haka sai na dawo wuyanta sai ta ɗauke sai na dawo cikin.
To ke yanzu a ganin ki me ya kai ki yin wannan abu da kika yi?
To sai na ce dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ai akwai dalili ko? Kin faɗi magana akan iyayenta me aka yi miki?
Ni kawai dai akan kamar yana sa mana matsala da ni da mijina ina zaton sa haka.
Shi wa kenan?
Shi babanta kenan.
Waye?
Usman.
Wane matsala yake sa muku?
Kamar dai zigar kamar ya suna ziga shi ɗin dai haka yana ziga shi ɗin.
Ziga shi akan me?
Yayi auren dai.
Eh?
Yayi aure.
To ke ba kya son ya ƙara auren ne?
Ni ba so ne ba ne ba.
‘Ya'yanku nawa da shi?
8.
To duk da haka ba kya so kuma ya ƙara?
Kawai dan na ga muna cikin yanayi ne shi ya sa.
To saboda me kuma da kika tashi kika ɗauki ƙaramar yarinyar da babu hakkin ta kika yi mata wannan abu?
Tsautsayi.
Kina da 'ya'ya?
Mm.
Kika ce guda nawa?
8.
Idan aka ɗauki ‘yarki ɗaya ko ɗanki ɗaya aka yi masa haka ya za ki ji?
Rahin daɗi.
Na?
Rahin daɗi.
To wani zai tambaya ya ce to ita wannan wanda wadda ta aikata wannan aika-aika na farko za a ce ba ta da imani kuma za a ce akwai abin da ya kai ta ko shaye-shaye ko bakin iyaye ko hauka. Wane ne kike tunanin yake damun ki a cikin waɗannan ko kuma in wani abu ne ki gaya mana?
Ina tunanin kamar taɓin hankali makanai nake tunani.
Shaye-shaye fa?
Wallahi bana shaye-shaye.
Bakin miji ko na iyaye fa?
Bakin ni iyaye na ƙalau muke zaune da su.
To amma in kika ce taɓin hankali kin taɓa yi a baya?
To ni dai mun ce an taɓa dai kai ni gun magani dai aka ce makarai ne na irin.
Tsaya, kin taɓa ɗaukar wata 'yar mutanen ko 'yarki kin yi wannan?
Ban taɓa yi ba.
To ita wannan me yasa kika yi mata gaskiya? Ki ƙara maimaita min dalilin da yasa kika ɗauko wannan yarinya. Kowa ya ji.
To dalilin da shi ne kawai zargin nan da ya haka ɗin na yanda ake ganin kamar yana zuga mijina ya ƙara auren dai.
Shi yasa. Allah ya kiyaye. Da kika yi aikata aika-aikan nan ya kika yi?
Wallahi gaba ɗaya na gigice na fita daga hayyacina.
Eh, ina kika daga wurin?
Ni kawai yawo nake yi. Sai har na samu mota dai na hau.
Kika tafi ina?
Na tafi can na sauka a ai sannan kawai dai ba ni da kuɗi mota tsaya ne na daɗe na daɗe a wajen can gaba da Mariri hanyar gida sai na hau na tsaya a Wudil sannan na je Laraba.
Ke 'yar asalin ina ce?
Ni 'yar asalin Dutse Jigawa.
Ina a Dutse?
Da ka san Jahun Aujara?
A na sani mana, ƙauyen ku zaki faɗa min.
Ƙauyen mu Audungulmi to.
Dungulmi a wane ƙaramar hukuma take?
Dutsen dai.
Na san ko ina ai a nan ɗin. Da ni ma ɗan to ke yanzu akwai wata nadama da kike na wannan abin da kika yi?
Eh, na yi nadama sosai ma.
Kin san hukuncin wanda ya aikata irin wannan abu da kika aikata?
Ban sani ba.
To ke a yunƙurinki da kika ɗaukar kika cika mata, meye yunƙurinki haka?
Kawai da sharri sheɗan.
A'a, yunƙurin me kika so ki wa yarinyar?
Ni dai kawai dai haka dai na saka mata.
Eh, me kike so ta yi kika cika? Ina jin ki.
Haka ne.
Menene?
To na ɗauko ta da niyyar na kai ta.
To kina ganin kin yi haka ki rama abin kenan da suka yi miki? To yanzu kin shirya ƙara miki kishiyar ne ko kuma a'a baki shirya ba?
A bar wannan zancen.
A bar maganar kishiya.
Allah ya fitar mu lafiya a nan.
Na za ki fita? Kin san girman laifin da kika aikata kuwa?
Ban sani ba.
Ta yanzu ke kin aikata aika aikan dai daga nan ma kila kai ki gidan gyaran hali, shi kuma wata zai aura ma ya auri wata. Kina wata nadama na wannan abin da kika yi, akwai nadama?
Ina yi wallahi. Yi nadama kai. Ina yi.
To sai dai shi ma Aminu Yusuf da ke zaman mijin ita Fatima ya bayyana cewa dama dai can ya san tana da larura irin ta makarai.
Me sunanka?
Sunana Aminu.
Aminuwa.
Aminu Yusuf.
A ina kake da zama?
A Gadon Ƙaya.
To, ba mu labari wannan abu da ya faru mara daɗi. Me ya faru ne tun farko? Za ka yi mana bayanin komai da komai.
To, farko dai zan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman idan musiba ta samu musulmi babu abin da zai sai dai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita dai wannan mata matata ce, kuma na yi tafiya na dawo zan shiga gida sai na ga mutane a ƙofar gida suka ce sai na je muka gaisa da su, sai aka ce shi ne mijin matar? Aka ce shi ne. Aka ce to da Allah yi mana sallama da matarka. Sai na ce a'a, to ai maimakon in muku sallama da ita tun da daman ita kuke son ku gani kuma da ni, da Allah tun da gidan ba kowa mu shiga gidan, duk abin da za a yi a yi asiri, saboda lokacin ban san me ya faru ba. To shine sai suka ce a sallama kawai za ka yi mana da ita. Na ce a'a, tun da gidana ne kuma ita za ku gani ni za ku gani, mu shiga mana. Suka ce a ba su yadda ba, in ƙwalla mata kira. To sai na tambayi 'ya'yanta suka ce ba ta nan. Na ce ina ta tafi? Suka ce ba su san inda ta tafi ba. Na ce tun yaushe ta tafi? Suka ce tun ɗazu ta tafi. To sai ma'aikacin yake ce min ka san me ta yi? Na ce wallahi ban san me ta yi ba. Ka san me ke faruwa? Na ce wallahi ban sani ba. Amma na ɗan san ɗan kaɗan daga wani. Ka san me yake faruwa da wannan? Na ce ban san me yake faruwa ba.
Wa kenan?
Usman, uban 'yar da aka yi.
Ya kuke da shi?
Abokina ne kuma aminina ne.
Unguwa ɗaya ko kuwa?
Unguwar mu ɗaya, tsakanin gidana da nasa gida ɗaya ne. To sai aka ce ka san me yake faruwa da shi? Sai na ce a'a, da dai na san akwai lokacin da suka taɓa matata ta taɓa cewa suna sa mata ido suna ziga ni in ƙara mata kishiya. Na ce to iya wannan na sani. Sai suka ce a'a, ai ba wannan ba ne.
Wannan abun ya wuce haka. Dan abun da ya faru yanzu haka ma ana zaton yarinyar ta mutu. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce me ya faru? Ka ce hau mashin mu tafi. Sai aka ce matata ce ta caka wa 'yarsa wuƙa. Shi ne muka je asibitin Aminu Kano, sai na ga yarinyar an caka mata wuƙa daga nan zuwa nan. Gaba ɗaya na rasa abin da yake min daɗi.
To da ta caka mata wannan wuƙar, ina ta yi?
To a lokacin ni dai ban san inda ta yi ba. Ni ma kaina neman ta nake. To ina ɗan neman ta, ina nema, ina nema, sai na ji an ce an ji labarin ta a wani gari.
To a wannan abin da ta aikata, shin dama ta taɓa aikata irin wannan a baya?
Na'am. Ba ta taɓa aikatawa ba.
Kun kai shekara nawa tare da ita?
Shekarar mu 20.
Na?
Shekarar mu 20.
To akwai wani abu da ya taɓa haɗa ka da ita haka tsakaninku na faɗa ko wani abu makamancin haka?
Eh to, sai dai yanayi tsakanin mace da namiji, amma shi wannan abin da yake tashi nata shekara 2 da ta wuce, shi ne haka kurin sai in ji ta ce wai wane ya gaya, ta ji wane ya ce mata kaza, wane ya ce mata kaza, kuma da za ka leƙo waje za ka ga ba ma wane.
An taɓa kai ta asibiti?
Eh, na taɓa kai ta asibitin Dawanau.
To ya aka yi da ka je can?
Kawai ita aka tambaya da me kefa, sai ta ce ina ji raina yana yawan ɓaci. Daman kuma wani lokacin sai in zo in same ta a gida tana faɗa. In ce wai don Allah faɗa me ke. Wani lokacin sai ma in ɗan tsaya a soro ban shigo ba.
Sau nawa aka kai ta Dawanau?
Sau ɗaya ne.
To kamar yadda na faɗa, me ya haɗa ta da yarinyar ko kuma iyayenta da a ganinka da ya kai ta ga aikata wannan abu?
Ita zargi take su ne suke ziga ni in yi aure. Asalin abin da ya fara faruwa kenan.
Su suwa kenan?
Shi Usman. Amma kuma ba haka ba ne.
Na?
Amma ba haka ba ne, bai taɓa ce min in yi aure ba.
To me yasa take zargin su?
Wallahi ban san me yasa ba.
To kai akwai ƙara auren a gabanka ne?
To ba zan ce babu ba, amma dai a yanzu dai babu shi.
To ita kuma da ta aikata wannan aika-aika fa?
To ita ta sani, ni ban san, ban ce zan yi aure ba. Hasali ma na gaya mata na ce yanzu don Allah da me zan yi aure, me zan ji da shi, 'ya'ya ko gidan haya ko me?
Ya ka ji a ranka da ka ga kai ana zarginta da aikata wannan babban laifi haka, wani yunƙuri na kisan kai?
Wallahi in ga abin da na ji, ban san abin, ban taɓa jin kunya da takaici irin na wannan ba, saboda a yanzu haka ma masallacin da nake sallah na kusan bana zuwa.
Saboda me?
Saboda kawai bana son haɗa ido da mutane.
To sai dai a cewar mai magana da yawun 'yan sandan na Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa, za su yi bincike daga bisani kuma su miƙa ta kotu domin ta girba abin da ta shuka.
Ranar 14 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023 da misalin ƙarfe 6:40 na yamma, mun samu rahoto marar daɗi daga unguwar Kureken Sani da ke ƙaramar hukumar Kumbotso a nan jihar Kano. Wani matashi ya kira mu ya sanar da mu cewa a wannan unguwa ya je wucewa ta gefen wani kango, sai ya ji wata yarinya tana ihu tana a zo a taimake ta, inda ya garzaya wannan kangon ya ga yarinyar cikin jini da yanka a wuyanta, sannan kuma an caka mata wuƙa ta maƙale a cikinta da sauran raunuka a wani ɓangarori na jikinta. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa laƙabi da faɗa da cikawa, ya ba da umarnin a garzaya da ita asibiti, inda aka kai ta babban asibitin Aminu Kano da ke nan cikin garin Kano, inda kuma aka kwantar da ita. Haka zalika ya ba da umarnin gaba ɗaya 'yan sanda da suke aiki a wannan jiha da sun tabbatar da cewa wanda ko waɗanda suka aikata wannan aika-aika sun zo hannu. Wannan matashiya, ko in ce wannan yarinya 'yar kimanin shekaru 8, an gano sunanta Sharifa Usman da ke unguwar Gadon Ƙaya, ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano. Bayan ta farfaɗo a asibiti, ta sanar da wato jami'an 'yan sanda cewa sunanta wato Sharifa, kuma wata maƙociyarsu mai suna Fatima Ita ta ɗauke ta daga unguwar Gadon Ƙaya ta kai ta waccan unguwa, inda kuma ta caka mata wuƙa a wuya, sannan ta caka mata wuƙa a cikinta, wuƙar ma wato ta maƙale, sannan kuma ta gudu. Daga bincike da aka fara gudanarwa na farko, an kai ga kama mijin wannan mata mai suna Yusuf Aminu a nan unguwar Gadon Ƙaya ɗin da ke ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano, inda a lokacin yake faɗa 'yan sanda cewa ita fa wannan mata ta sama wai fa tana da taɓin kai. Haka zalika kuma ya ce da ya dawo bai ganta ba ma, an neme ta an rasa. A bibiya da aka yi da kuma amfani da bayanan sirri da kuma dabaru na aiki ya kai ga bibiya da kuma kamo ita wadda ta aikata wannan aika-aika ta gudu mai suna Fatima Salihu, 'yar kimanin shekaru 35, da ke ita ma unguwar wannan Gadon Ƙaya, ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano. An kamo ta a can inda ta je ta ɓuya a ƙauyen Dungulmi, wato da ke Isari, ƙaramar hukumar Dutse a jihar Jigawa. An kama ta ranar 18 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023. Yanzu haka dai an miƙa ta babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma binciken za a yi su ne kuma a tabbatar da shi ne akan tambayoyi ma wato kamar haka. Shin mai yasa ta ɗauki wannan yarinya tun daga unguwar Rijiyar Zaki, ƙaramar hukumar Gwale, ta kai ta can Kureken Sani, ƙaramar hukumar Kumbotso? Sannan kuma mai yasa ta ɗauke ta ta kai ta inda ba kowa, wani kango, domin ganin cewa ta ajiye ta a can ta aikata aika-aikar? Sannan bayan ta aikata wannan aika-aika ɗin, sannan kuma ta ɗauki ƙafa ta gudu tun daga jihar Kano wato har zuwa jihar Jigawa. Haka zalika kuma shi kansa wato bata gaya mijin nata inda take ba, sannan bata gaya kowa a gidansu ba da 'ya'yanta, ta gudu can. Wannan tambayoyi ya biyo bayan nema da suke su fake akan cewa fa wai tana taɓin kai shine ta aikata wannan aika aiki. Haka zalika bayan an kamo ta ɗin, ita da kanta ta faɗi cewa fa ita fa abin da ya sa ta aikata wannan aika-aika shine wai baban wannan ƙaramar yarinya yana ziga mijinta domin ya ƙara mata kishiya, shine ya kai ta ga aikata wannan aika-aika. Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Muhammad Usaini Gumel, yana godiya ga al'ummar da suka taimaka mana da bayanai har ya kai ga an kama wannan mata. Sannan kuma ya yi addu'a da kuma fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba wannan yarinya lafiya ta warke insha Allahu. Da zarar an kammala bincike, wannan matar za a gurfanar da ita a gaban kotu kamar yadda doka ta tanada.